Wata gobara ta tashi a gidan tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau da ke Mundubawa a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, inda ta ƙone wasu kayayyaki a ɗakin matarsa wadda zuwa yanzu ba a ƙayyade ba. Rahotanni sun bayyana cewa gobarar ta faro ne daga ɗakin girki na matar tsohon gwamnan Hajiya Halima Shekarau tun yammacin ranar Lahadi. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, mai magana da yawun tsohon gwamnan Sule Ya'u Sule ya ce gobarar ta shafi iya ɗaki ɗaya ne a cikin gidan da ke Mundubawa. A nasa ɓangaren, kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano Saminu Yusuf Abdullahi ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce da zarar sun kammala tattara alkalma da bincike za su yi magana nan gaba.